To madalla masu sauraro, sannunku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice ta Kano, ta Kaduna, ta Chad, ta Kamaru, ta Togo har ma da Jamhuriyar Nijar. Asma'u Maka da Madina, Asma'un gidan kowa lungu da sako, ga na Allah ya kawo ni kyauta a kuma labarin bazawara. To gashi nan bazawara mai gidan haya, zamu ce bazawara mai shaida, bazawara mai ta riko, ita ba gashi da cutar da ta dai yana ta tafiya a haka a haka. A shirin da ya gabata ni da masu sauraro muna ta binki, mun jin da aka kai ki kotu domin ki yi shaida, kuma kika faɗi iya abin da kika sani. Mai shari'a kuma ya ce a daidai wani lokaci zai daga shari'a, aka ba da wani lokacin. Mu ma lokaci ya mana halinsa, muka ce bari mu bashi, in ya so idan kin dawo sai mu dora. To tunda Allah ya da mana da ke, me ci gaba da faruwa?
To assalamu alaikum masu saurare, ina muku fatan alkhairi. Abin da ya ci gaba da faruwa wannan lokacin dai ana kotu, ana ta shari'a, ana shari'a. To dai sai bayan an komo lokacin da alkali ya ce a dawo, to an koma sai ranar sai mijina ya ce
Su idan an tafi gidan suke da ko gidan gyaran hali?
A'a, suna gidan gyaran hali. Su gaba ɗaya suna gidan gyaran hali.
Na gane.
To koma ta bi sai aka ce to ni me zan je in yi? Ai ni an gama da ni. Sai ce ai an ce sai mun koma. Na ce to a lokacin dai tsoron ya ɗan fita.
Ya ɗan ragu, Kin ga yadda halin
Eh, ya ɗan ragu, eh. Eh, to sai muka koma, da muka koma aka zo aka ce to maganar shari'an nan fa da ake, an gano cewa ke wance ke kika yi kaza. Saboda haka amma yanzu zaki iya rantsewa ba ke kika yi ba. Kowace ku za ta iya rantsewa da Kur'ani ba ita ta yi ba a cikin ku. Sai kowace ta yi shiru. Sai ita ɗaya uwar gidan ya ce wallahi ita a bata Kur'ani.
Ita wadda ta san ba ita ta yi.
Sai ta miƙe ta ce a bata fiye wata ta je ta yi alwala za ta rantse. Sai ce alƙali ya ce ta zauna, ai in rantsuwar ta zo kanki za a baki ki rantse, ki zauna. Kefa kawai sai ta fashe da kuka. Ita amarya sai ta fashe da kuka. Kawai tana fashewa da kuka ita ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita amaryar.
Ita amarya, wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu kaddara ce, dan Allah dan annabi ai mun afuwa. Tabbas kamar labarin da baiwa Allah ta faɗa da muke gida ɗaya da ita, tabbas ni nayi abun nan. Ba dan komai ba ya sanya na fito na faɗa, saboda duk abin da ta faɗa gaskiya ne, kuma ita kan na jefa ta cikin wani tunani da wani shakku ko in jefa shari'a cikin shakku. Dan Allah dan annabi ai mun sassauci, ni ce kuma wallahi ban san zai mutu ba. Wallahi mijina ne, ina son shi da sauransu, wallahi ina son shi, kaddara ce. Ta fashe da kuka, ta faɗi tana birgima, aka zo aka kakkama ta.
Ba shi sa ake so a rinka kai zuciya nesa.
Wallahi Wallahi aka zo aka rirriƙe ta. To daga nan dai ko da ta ansa wannan shari'a, ita dai a ranar uwar gida sai ta tafi gida, sai aka ba da belinta, amma dai ba wai gamawa aka yi ba. Sai aka ba da belinta, ni kuma sai aka ce ni da tsohuwa an sallame mu.
Ta.
Eh, mu an sallame mu shikenan.
Tun daga shi to dama faɗa da kanta.
Yauwa, to muna zuwa gida sai na ce mashi to ni fa gaskiya ba zan ci gaba da zama gidan nan ba. Sai cewa to yanzu Eh, na ce to yanzu ya kike so a yi?
Miji ya mutu.
Na ce gaskiya ni ko zan koma gidan mu, sadaka samu ɗaki sai mu koma. Sai cewa eh, a'a ba haka za a yi ba, in Allah ya yarda a yau za mu samu guri. Na ce mashi to. Sai ya je samu wani wuri, wata unguwa haka, sai ya sabuwar unguwa ce. Sai ya ce to ya samu guri. Na ce mutum nawa ne a gidan? Ni fa yanzu tsoron zama da mutane fa kuma ya fara firgita ni. Sai cewa a'a, mace biyu ce A gidan, eh, ni ta uku.
A gidan, ke ta uku.
Na ce mashi suna da yara? Sai ya ce min eh, to an ce da yara amma dai ba sosai ba, ba su fi dai irin huɗu biyar ɗin nan ba. Na ce to shikenan. Ya ce ki zo da daddare mu je ki ga gurin. Na ce mashi to. Sai muka shirya muka je, ɗauke ni a mashin muka je. Muna zuwa muka shiga dai sallama da matan gida muka gaggaisa. Na leƙa ɗakin na duba, ina ɗaga kaina sai na ga silin gaba, silin kwanan gaba ɗaya kina hangen sararin samaniya. Gaba ɗaya kina hangen sararin Gida na uku, kina hangen sararin samaniya, kuma ɗakin kamar girki ake cikin ɗakin.
Gida na uku kenan. Kicin dai kawai.
Na rantse da Allah kamar girki ake a cikin ɗakin gaba ɗaya.
Wato da ka ɗaga kai sai ga jimare.
Bangon ɗakin. Da kin ɗaga kai sai ga iska normal zaki sha, wallahi iska normal. To shikenan.
Wannan rayuwa.
Da na ga haka sai na ce mashi gaskiya nan ɗakin matacce ne. Yanzu duk da dai ba sanyi ba ne ba, ba za ba ruwa ba, damuna ba ce ba, yanzu in damuna ta zo ya zami kuma sai mu kuma tashi ai ta lissafa mana wurin haya. Ni fa gaskiya.
Gaskiya domin Allah ni wallahi ban taɓa haya ba. Kuma ni gaskiya ba na son hayan nan. Sai cewa to ya zaka, ai haya kaddara ce.
Mm.
In kana da yanda zaka yi ba za ka zauna haya ba. Ai haya masifa ce.
Mm.
Na ce mishi to eh, sai na ce mishi to shikenan Allah hore.
Ƙanin ganganci kenan.
Na ce mishi to amma ni dai wannan sai dai in zaka canja kwano.
Mm. Mm.
Sai ce to ai yanzu kin ga bani da kuɗin canja kwano, amma zan sa a zo a yi miki irin ledan nan da ake yi sai a rufe kwana.
Mm.
Na ce to aka zo aka sa leda.
Ke dai gara a tashi ɗin.
Eh, ni na fi son dai a tashi. To amma duk da haka sai ya zo ya sa wani yaro ya zo ya leda ya biya shi. Ka kwaso kaya muka dawo.
Mm.
To muna cikin ɗakin haka irin akwai kusurwar bango haka tsakanin bango da bango akwai wata tafkekiyar tsaga kina hangen waje hasken waje.
Mm. To, ita kuma
Kina hangen hasken waje. To idan dare yayi wannan tsagar sai in ga wasu ƙwari suna fitowa daga cikin wannan tsaga daga baya, kuma can baya kango ne, sai su riƙa fitowa ta nan suna shigowa haka suna shigowa.
tsagar.
Sai in haska fitila bana iya bacci.
Ta.
Ƙwari in suka taho su yi layi su yi layi su yi layi sai su ta wajen ƙarƙashin katifa ta sai su yi kwana.
Mm.
To in na je na ɗaga katifa sai in ga ai wani rami ne a gurin suke shiga.
Na ka mm.
Na wajen katifa sai na ɗaga katifa haka gefe sai suke shiga ciki. To nan ina kwance baya nan, na yi bacci haka wajen ƙarfe 9 bai dawo ba. Ina kwance kawai sai na ji ƙwarin suna bi na haka a hannuna.
Mm, a jikinki. Mm.
Eh, sai na tashi sai na yarfe haka. Na ce a'udhu billahi me wannan yake bi na? Ina haska fitila, ina haska fitila kawai sai na ga kunama. To da na ga wannan kunama sai na sa abu makwashin shara haka sai na ɗauko ta sai na fito da ita. Da na fito da ita na zo tsakar gida nake nuna wa matar gida. Ya ce kin ga kunama, ya sa ta ai kaɗan kika gani in dai ɗakin nan ne.
A
Na ce kaɗan na ta ce to ai ɗakin ya fi shekara 10 ba a shige shi ba.
shekara 10.
Shekara 10 ba a shige shi ba, inda kika gan shi haka haka yake, ba ki gan shi ba ikirin ba. Ku ba a gaya muku yadda ɗakin yake ba.
Ka
Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce dama tun da na zo na ga ɗakin wallahi na ce ni wannan ɗaki bai mun ba. Ya ce to wallahi ya fi shekara 10 ba a shige shi ba. Shi ya sanya da aka ce wai mutum zai tare nake ta mamaki kuma eh kuma da na ga ke ɗin ke shigo wai ke ce wanda zaki tare sai na tausaya miki.
wani mutum ne? Ta.
To sai mun ya dawo yana da sai na ki shiga ɗakin sai na samu bakin ƙofar ɗaki na zauna sai da ya dawo. Yana dawowa ya shigo ya na ganki waje kin bar ɗaki a buɗe. Sai na ce mishi kaji kaji. Sai cewa yi firgita kawai kika. Na ce kaji fa abin da matar can ta ce. Sai cewa shekara 10. Na ce eh kuma baya zauna ce ita ce to bari ba zan bincika.
Mm.
Kawai sai ana nan sai washe gari da safe kawai sai ya kira wani makocin gidan sai ke cewa da Allah gidan nan ka san me shi? Sai cewa ya tunda shi wajen wajen tiyatekoki haka ya karɓi irin masu bada hayan nan.
Mm. Mm. Masu ba da haya.
Yawwa eh ka san me gidan nan? Ya ce ya san shi. Ce da Allah kana da labarin wani ɗaki a cikin gidan na ɓangare kaza? Sai cewa eh to ina da labari ban da labari na san dai ɗakin ya ɗan daɗe ba mutum.
Mm.
Amma dai daga na gaskiya ba ni da wani labari. Sai cewa to na gode. Da ya zo ku sai sanan min ya ce min eh an ce wa ɗakin ya daɗe ba mutum. Na ce ka ji ko? Sai cewa to yanzu ni yanzu in na ce zan tashi na riga na biya kuɗi wance yanzu ina nake da kuɗin da zan kama wani guri.
Shi ne.
Sai na kawai sai na fashe da ku. Na ce Allah Allah na san kaddara ta ce a wannan rayuwa. Allah ka gadarta min ita.
A ƙaddara ga wannan rayuwa.
Eh na ce Allah Allah ka gadarta min wannan kaddara a wannan rayuwar tawa. Allah ka kawo min sassauci saboda ma'aiki.
Sallallahu.
Na yi dare na bi dare na yi alwala na yi sallah raka'a uku na tashi. Ke na ce to ai ni da ma na tsaya ma ina wannan kawai in ce ya sake ni mana. Kawai ni kawai sai na ga kawai ai kamar addu'a ta ma da ta shiga kawai ya sake ni ma shi yafi shi ne ma inda zan ji daɗi. Na gaya mashi na kira shi na ce mashi kaga ka san me ya faru?
Subhanallah.
Ya ce a'a. Na ce ni kawai ka rabu da ni. Sai ce kamar ya in rabu da ke mene miki? To har yau ban baki labarin shi wannan yaron da na haifa ba.
Mm.
To yaron yana tasowa yana girma yana girma.
Da shi kuka duk lokacin kotun nan daidai shi yana nan.
Yawwa da shi muke da wannan yaro muke yawo. To shi wannan yaron nawa da muke tare da shi to akwai wani abu haka da ya fito masa haka a nan wajen gefen kafaɗarsa sai ya gashi.
Na gane. Mm.
To da ya gashi wurin to zuwan mu wannan gidan inda nake baki labari yanzu wannan ɗakin yaron in na kwantar da shi sai ya ƙi kwanciya.
Mm. Wannan ɗaki. To
Sai dai in gari ya waye zai bacci amma in dai dare ne ba zai bacci ba.
ba zai bacci ba.
Eh ba zai bacci ba. Kuma sannan dama yaron tun a baya ban gaya miki ba yaron na sha wahala akan yanayin bashi nono haka mama in zan bashi mama ya sha wahala sai ya yi kuka ya kuka ya kuka sannan zai kama. To a lokacin ashe wani abu ne shi ma dai har yau a wuyansa duk ba mu sani ba. Haka dai ya taso dai yaron yana ta wahala kala kala. To daga baya yaron sai ya rasu.
Mm.
Yau da ya rasu shikenan aka dora daga wannan gwagwarmaya. Wannan ɗaki da na ce miki ya ce shi bai san ya zai yi ba ya samu wani kuɗin mu tashi wannan ɗaki. Sai na ce mashi to bari in je in ga yayana.
Mm.
Sai na zo na gaya yayana. To shi kuma yayana yana da irin abokai haka wanda suke masu shi. Sai na gaya mishi na ce ka ji halin fa da ake ciki. Ni fa kan mutumin nan yan uwansa su zo wata rana a ba su labarin cewa ina ni na sa shi yawon haya. Ni fa ba ya ce wai tsaya yanzu gidan da kuke din inda aka yi wannan abu me yasa kuka tashi? Sai na ce ni tsoro na ji na ce a tashi.
Mm.
Ya ce akan me?
Su ma haya suke.
Shi ne ai.
Wataƙila su yanzu ma tun da haka ta faru tashi za su.
Su sun tashi ba? Yi kekin wannan ba.
To me ya sanya kika tashi daga nan? Nace wallahi tsorata muka, kuma shi ma ya tsorata. Sai ya ce wai to shikenan. Ya ce to yanzu ya kike so ai? Ya ce ni dai ya idan Allah in akwai inda za a yi mana alfarma, a samu mana alfarma, ni a nan area inda kake mu samu guri. Sai ce ai nan area gaba ɗaya kina ganin manyan gidaje ne, ina za a samu wata hayawance?
Mm.
Kawai dai shi mijin naki yanzu zan mishi ƙoƙarin da zai samu gida mai mutum biyu, idan kuɗin ba su kai ba in cika masa.
Mm. Shi kenan.
Sai ku je ku zauna.
Mm.
Sai na ce mishi to ma na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ba da ladar zumunci. Na zo na gaya wa shi mijin na, yana ta mun, na ce to na gode. Ya ce zai je mai godiya, je mai godiya. Sai cewa ya to yanzu ya je ya nemo gida, sai ya mai magana. Ya je ya nemo gida na huɗu kenan.
Ta gida na huɗu.
Ta da ya je nemo gida na huɗu, a cikin gidan sai wata mata ce guda ɗaya, ita kuma da mijinta da 'ya'yanta, amma ma'aikaciya ce, tana aikin asibiti.
Mm. Mm.
To za ta fita, ita za ta fita da safe ta tafi aiki, ta ibi 'ya'yanta a mota ta kai su makaranta.
Mm.
To ni kuma ina nan ɗaki na na kallon nata.
Mm.
To tana da miji ba ta da miji ne dai ban sani ba. Zan ga dai yau wannan namiji ya shigo, gobe wannan ya shigo, jibi wannan ya shigo, kullum dai da irin mazan da suke shigowa dai gida.
To. Kwalabo kenan.
To ni dai ban san cewa mata aure ce mai, na ɗauka ko aikinta ne yake sanya take mu'amala da maza.
Mm.
To ashe wai tana da miji, shi kuma ba a nan yake ba, a garin yake aiki ba, shi kuma yana aiki wani garin ne. To sannan a hankali da in za ta fita za ta leƙo ta, sai ta ce mini amarya, in ta ce mata na'am, ta ce to ni zan tafi wurin aiki sai na dawo, ajiye mana motsi.
Mm. Mm.
Na ce mata to in kuma an zo nema na ki ce ban dawo ba. Sai in ce mata to sai kin da Allah ya kiyaye. Duk abin da ta siyo kayan ciye-ciye haka waye waye, sai ta shiga ɗakin ta ta buɗe duk za ta ɗebo komai da komai ta kawo mu.
Mm.
Na ce so sirar nan muna hirar da ita na samu ciki.
Mm.
Ina da ciki haka, ina ɗan nawan laulayi haka, take ce mun wai in tambaye ki, na ce ina jinki. Sai ce mun tai wai ke yanzu haihuwa ki nawa? Na ce mata haihuwa ta biyu.
Mm.
To ina ƴaƴan? Na ce mata sun rasu guda biyu ne.
Mm.
Sai cewa ta yanzu baki da ko ɗaya? Ce eh, cewa ta yi wannan mijin.
Ah, wancan na farkon nan mijin ne shi ma rasuwa yaron wanda aka tafi da shi.
A'a, na ɗan yi mantuwa.
Mm.
To shi da shi wancan na farkon, lokacin da na baro ƙauyen da na taho da shi na kin san baban shi ya zo ya karɓe shi ya tafi da shi, to ya je bai samu kulawa ba.
Mm. Mm, ya karɓe shi shine. Mm.
Yaron sai irin ciwon yunwa ya kama shi, cikin sai ya kumbura haka.
Ayyo.
To shi ma aka ce gashi an kawo shi asibitin garin da nake, na zo na gan shi, ina zuwa kamar jira ake in zo, sai ya rasu.
Ya rasu.
Eh.
Duk sun rasu kenan.
Eh, shi ma sai ya rasu ana.
Allah sarki. Mm.
To shine sai take ce min wai mijinki, in tambaye ki dan Allah, mijinki ya taɓa aure ko kuma daga ke dai bai auri wata ba?
Mm. Mm.
Sai ne dariya.
Me ke fara aure?
Sai na ce eh, ni ya fara aure. Ya cewa ta Allah sarki, me ya kasuwancin shi?
Mm.
Sai na ce mata yi to kasuwancin shi kasuwa yake zuwa, yana business ne. Ya cewa ta yi Allah sarki, wallahi ni dai ina son in taimaka mishi ne.
Mm. Ta.
Sai ina da kin ina da ɗan harkoki na, in taimaka mishi in bashi jari sai ɗan riƙa juyawa.
Mm.
Sai na ce mata to kawai sai na munna. Sai na ce mata to shikenan zan mai bayani in ya zo.
Mm.
Sai kenan sai da ya zo sai nake gaya mai, sai ya dariya.
Hmm.
Sai cewa yayi wance ke banda abinki, kawai daga zuwa kin tarar da mace ta ce wai za ta ba mijinki jari sai ki yadda?
Shi ne.
Kin san wace ce ita kuma ke zane, kin san waye mijinta ma tukun? Yanzu ni da ke yanzu ba wanda zai ce ga mijinta, tunda ko maza dai muke gani suna shigowa gidan nan, a shigo da safe da daddare da rana.
Mm.
Sai na ce mashi haka ne, ce to kuma in ta ce za ta baka, ka gani daman ai baka da ƙarfin jari da sai ka juya.
Ka ƙara.
Sai cewa yayi a'a, ai ni namiji ne, na san me nake yi. To sannan a hankali sai sa ni wata makaranta. Ita makarantar haka ana koyan irin su dala'ilu, su albirda, su wannan ishiriniya, yauwa da Qur'ani.
Mm. Ta Alkur'ani. Mm.
To na je na koya, na iya, ina jin daɗi in ina rerawa.
Mm.
Sai in zo da daddare in tayi in tayi in tayi. Sai take cewa wallahi kina burge ni, sai ki zo ki ta karatun Dala'ila akwai daɗi.
Mm.
Sai na ce ito. Sannan kuma dai makaranta haka dai ana koyar da yanayin yadda zaka so annabi, ka riƙe annabi sosai sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara kusanci.
Eh amin.
Mm.
Ka riƙe annabi sosai, ka ƙara son shi, ka so ahalinsa da sahabbansa gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
To wannan makaranta ita ta ƙara sa min natsuwa, sai kuma na ji ba zan iya rabuwa da mijin nan nawa ba.
Mm. Tunda ana muku wa'azi, ga wa'azi duk za a yi ta.
Sakamakon wannan makarantar da ya sa ni, eh, ya ce ga wata makaranta da nake so ki shiga, dan Allah ki shiga da wannan makarantar za ki ƙaru sosai.
Mm.
Na ce mashi to wallahi sakamakon wannan makaranta an ta Asma'u, sai na ji gaba ɗaya mijina kamar wata Wani so aka ƙara min game da shi.
Mm. Mm.
Saboda inda yanzu haka zai ce min tashi ki tafi na sake ki, zan riƙe ƙafarsa in ce ba zan tafi ba.
Saboda wannan abin tukwicin.
Eh, saboda wannan abin, wannan tukuicin makarantar. Idan aka tashi wani lokaci muka tafi makaranta, wani lokaci ma ban karya ba zan fita.
Mm.
Ya je ya samo bai samo ba ya dawo, kawai ni zan kaɗa kaina in baza. In na je makarantar nan aka zauna za a yi mana bayani ga ma'aikin da sauransu dai, za a yi ta bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a yi ta bayani akan haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai in ji tsika kaina tana tashi, jikina na tashi.
Daɗi. Mm.
To a wannan lokacin in na zo gida in na kwanta sai in kasa bacci. Kawai wannan bayanin sai ta dawo man cikin kaina, ya ta dawo man cikin kaina.
Yake mm. Mm.
Kawai sai na riƙa cewa yanzu dama akwai guri mai daɗi, akwai bayanai masu daɗi.
Mm.
Ni da na sani ma ba a haife ni a inda aka haife ni ba, da rayuwa ta ma ni a nan na taso saboda wannan makarantar.
Mm. Saboda mm. Mm.
Kawai sai na riƙa addini yawwa.
Addini ai addini yayi ban addini ai ƙarshe ne.
Sai na ce ni na ce ni da na sani ma rayuwa ta gaba ɗaya kaf a ce ma mahaifina ki. Sai ma na zo ina wata magana ma wanda idan da misali a ce namiji ne wannan sai a ce ma ya kauce hanya.
Mm. An zauce kamar saɓo.
Eh, sai na ce to ni da ma a ce ma wannan mijin na ma babana ne, shi ya haife ni a nan ya sa ni wannan makarantar, babana tun ina karama duk ban samu wannan ba.
Saboda kin ga can baki samu wayancan abubuwan ba. Allah.
To in na je ana bayanin nan shikenan, ana bayani akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na ce mashi yanzu ina haihuwar ɗa za a samun Aliyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yanayin yadda na ji ana tarihin Aliyu, na ce in na ƙara haihuwa namiji ka sa man Umar, ka sa man Abubakar, ka sa man Usman.
Mm.
Sai ce waye?
Masha Allah.
Na ce kuma ina haihuwar mace Fadima ko Khadija.
Na gode.
Sai cewa to shikenan, in Allah da ni kuma ne muke alƙawari, Allah ka ba mu masu albarka.
Mm.
Na ce amin. To ina na ina zuwa na makaranta ina ta ƙaruwa, ina zuwa na makaranta ina ƙaruwa. Kuma sannan duk inda za a je a yi maulidai za ni je, ni ma zan je a yi da ni.
Mm. Mm.
Sannan kuma salatul fati ɗin nan ba ta wuce ni.
Mm. Mm.
Kullum zan zauna in ja carbin. An ce in kai salatul fati, kamar misali ka yi salatin Annabi, to in kai salatul fati ta linka ta a bayanin da ake.
Mm.
To ni kuma sai na riƙe ta a hannuna, nake tayinta, nake tayinta.
Kike ta yi. Mm.
To duk lokacin da na yi ta in ce Ubangiji Allah, ni abin da nake roƙa gafara, in cika da imani.
Mm. Mm. Kyakkyawan ƙarshe ba.
Eh, yauwa, ni dai kyakkyawan ƙarshe in cika da imani.
Allah ka sa mu
Sannan kuma ina roƙon Allah ka ƙara dawwamar da ni da mijina mutuwa ta raba mu.
Amin. Mm.
Wannan addu'a ita ne ta yi a wannan lokacin nan.
Kika ta yi. Mm.
To sannan da buɗe. To ina dai cikin wannan rayuwa sai na ciki na ya tsufa, sai na haihu. Da na haihu sai na haifi namiji, sai aka sami Aliyu.
Ta Aliyu, Aliyu ya fi kenan.
Yauwa, sai aka sami Aliyu.
Amma ya waccan matar ya kuka ƙare da ita?
Ita wannan mata muna nan zaune da ita a gidan nan, tana ta business ɗin, tana business.
Baki ba mu labarin business ɗin da ta ba da.
Sai ta ce min to zance da ta min namiji na, sai ta tambaye ni yaya kin masa bayani? Sai na masa bayani, amma ya ce shi akwai kayan mai gidansa da yake juya, baya so ya haɗa da na wani, shi ba kayansa ba ne ba.
Yawwa.
Sai cewa ce to ai ba matsala, ai wannan business ɗin wai ba wai lalle lalle sai kayan mai gidansa ba da sauransu.
Mm. Mm.
Sai na ce mata to shikenan zan mai shi bayani. Na kuma mai bayani, sai ta kin ga ke fitar da ni daga wannan harkar, ba ruwana. To sai cewa to ni ba matsala ta riƙa kawo min kaya.
Mm. Mm.
Sai ni ba matsala ta riƙa kawo min kaya ina siyarwa a cikin gida.
Mm.
Haka ga mata. Nace to ni wa na sani a unguwar? Ya ce ta baki da yan uwa haka a gari sai riƙa kawo miki irin sutura man atamfofi da waye da waye.
Mm.
Na ce mata gaskiya ni ba wanda na sani wanda zan yi harkar nan da shi. Sai ce ta ai na ga kuma kina zuwa makaranta, kuma ita makaranta wurin harka ce, in ka faɗi kana dan siyar da abu, tun da makaranta ce ta matan aure zaki kasuwanci sosai.
Mm.
Na ce mata gaskiya ni ban taɓa kasuwanci irin wannan ba, ina jin tsoro.
Kina ta goggocewa ke ma.
Yawwa, ina ta gwaggocewa. To ranan nan kawai sai ta zo sai ta kama wani turmin atamfa haka, ta kawo min takalmi da mayafi.
Mm. Da kika haihu ko kuma da?
Bayan na haihu ne.
Mm.
Ya kama takalmi da mayafi, wai gashi nan kyauta ce, da wata riga mai kyau ta bebi. Ya na ce mata to na gode, Allah saka da alkhairi. Ya na nuna mishi dai da sai ca kin gani fa ina jin tsoron matan, ki bi a hankali da ita.
Mm.
Wani irin kuɗi take samu ne da za ta ci waye?
Ba kun ce aiki take na asibiti ba?
Eh, ta ce aiki take yi, nurse ce.
Mm.
Ya ce ta nurse ɗin nawa take ɗauka? Eh, duk da suna ɗauka kuɗi amma nawa take ɗauka da wannan harkokin da take yi?
Mm. Mm.
Gata da kaza, gata da kaza, gata da kaza. Sai ta ce, sai na ce mashi kuma ni ma abin da yake ban mamaki, ka san me? Ya ce a'a. Ya ce to tana ɗauka wannan kuɗin tana business kuma take haya.
Ta.
Ya ce wa to ai wannan gida shi hukunci ne na Allah, sai Allah ya nufe ka za ka mallaka.
Mm. Za ka mallaka.
Akwai masu kuɗi da yawa zaki ga suna da kuɗi amma eh ba su da mahalli.
Ba su da mahalli. Mm.
Sai na ce haka ne. To muna tare da ita ranar sai kawai wani mutumi sai ya shigo ya buɗe ƙofa, na ji ƙarar ƙofa haka irin ƙyauren nan mai ƙara ne. Sai ya turo, yana turowa sai na leƙo, tunda ni ce farkon gida ita ce ƙarshe.
Mm.
Yana turowa ya shigo kawai na ga yana tangaɗi haka kamar sai ya yo kamar zai yo ɗaki na, sai ya kauce, sai ya can, sai ya kauce.
To. Mm.
Har.
Har ya je dai jikin ɗakin nata, tana zuwa ta ce, "Ah, Alhaji, Alhaji, barka da zuwa, barka da zuwa. Yau kuma a wannan yanayin aka zo mun?" Sai ta buɗe mai ƙofa, sai ya shiga, sai ta rufe. Ta rufe shi kenan, sai tsoro ya kama ni. Sai shi mijin nawa sai ya dawo wajen tara dai da na ce mashi, "To ka ji fa abin da yake faruwa, ka ji, ka ji." Ce, "Har yanzu mutumin yana ciki?" Na ce, "Yana ciki." "Kin tabbata?" Na ce, "Wallahi yana ciki." Sai cewa, "To ba ruwanki." To muna nan sai da gari ya waye kawai muka ji suna ta shewa shi da ita. Sai ya fito, na ce, "To wannan kuɗin mijinta ne, ai tai asara, shaye-shaye yake yi."
A wani asara shi dai, to ya za ka yi?
Eh, wallahi na ce mijinta ne wannan, ai tai asara. Sai gashi baƙiƙirin da shi, ƙato da shi haka narke ke, ita ko kyakkyawa, me za ta yi da wannan dai?
Ta ma ba shi. Subhanallah.
Haka dai na ta surutai na dai ni kaɗai a ɗaki.
Ah, sai waya.
To sai ya fito yake cewa ta tafi ta raka shi.
Mm.
To rannan kuma muna zaune sai ga wani shi kuma ya shigo.
Mm.
Shi kuma yana shigowa sai cewa, "Salamu alaikum," sai ta amsa. Sai ce, "A wane ne?" Wani irin sunaye dai ne haka take faɗa.
Mm.
"Wane kai ne yau?" Ya ce, "Eh, ni ne." Ya ce, "Ai na yi fushi," waye waye dai, suna ta wasa da dariya. Kawai sai cewa, "Kin ga wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya, ai kaza dai da kaza dai," ya faɗi wasu maganganu dai wanda ba su dace ba.
Mm.
Sai haka har ya ɗan kama leɓen bakinta.
Ita mata.
Eh, sai ya kama hannunta sai suka shiga ciki.
Shi ma.
Eh, to shikenan ranar da kuma har yau wani shi ma kuma shigowa washi gari. Sai mijina yana ɗaki.
Mm.
Da ya shigo kawai, yana shigowa shi wancan bai sallama ba, yana shigowa kawai sai ya hau cewa, "Ke babbar yarinya, kina ina ne?" Sai yake kwankwasa ƙofa ta, sai ya fito ce, "Haba da Allah malam, ya zaka shigo wa mutane gida ba sallama?
Mm.
Ai gidan musulmai ne a ciki, ya zaka yi haka kaza ka in ji mijina kaza kaza, tunda shi ba zama yake ba.
In ji mijinki.
To ranar ya dawo.
To, mu kuma lokaci ya kawo mu. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.